Labaran za ku ji cewa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 14 don warware matsalolin da malaman jami'o'i ke fuskanta. A kuma labaran za ku ji cewa babbar kotun tarayya ta ɗage sauraron ƙarar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta shigar kan zargin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa an saki ɗaruruwan fursunoni masu fama da jinya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Alhamis 26 ga watan Satumba shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 14 don warware matsalolin da ke ci gaba da addabar malaman jami'o'i. Hakan ya biyo ƙarewar wa'adin kwanaki 21 da ƙungiyar ta baiwa gwamnati a baya. Ƙungiyar na neman a kammala tattaunawa kan yarjejeniyar shekarar 2009 tsakanin gwamnatin tarayya da ASUU bisa ga sabuwar yarjejeniyar kwamitin na shekarar 2021. Kazalika suna buƙatar a biya su albashin da aka riƙe saboda yajin aikin da suka yi na tsawon watanni 8 a shekarar 2022. Shugaban ASUU Farfesa Emmanuel Osodeke a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba ya bayyana takaicinsa kan rashin jajircewar gwamnati kan warware matsalolinsu. ASUU na kuma neman a biya malaman da ke aikin wucin gadi da kuma yi wa sabbin waɗanda aka ɗauka aikin ƙarin albashin da aka riƙe musu saboda tsarin biyan albashin gwamnati wato IPPIS. Babban Bankin Ƙasa wato CBN ya ce fara jigilar man fetur daga matatan man fetur ta Dangote zai rage farashin sufuri da abinci. Mr. Olayemi Cardoso ya bayyana haka ne a hirarsa da manema labarai a ranar Talata bayan taron kwamitin tsare-tsaren harkokin kuɗi wato MPC a babban birnin tarayya Abuja. A watan Satumba ne babban kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ya fara jigilar man fetur karon farko daga matatar man Dangote, kamar yadda manema labarai suka rawaito. Babban hafsan sojin ƙasar nan Janar Taoreed Lagbaja ya bayyana cewa babu yadda za a yi jami'an tsaro miliyan 2 su kare al'ummar ƙasar nan da adadinsu ya haura sama da miliyan 200. Janar Lagbaja ya bayyana haka ne a yayin wani taron fitattun mutane na shekarar 2024 da aka gudanar a Ilorin, jihar Kwara. Babban hafsan sojin ƙasar nan wanda ya samu wakilcin babban hafsan horar da sojoji, Sani Muhammad, ya bayyana yadda sojoji ke dogaro da kayan tsaro da ake shigowa da su saboda raunin masana'antu na ƙasar nan. Babban hafsan sojin ƙasar nan ya kuma nuna damuwarsa kan rashin isassun kuɗaɗe da rundunar sojin ƙasar nan AFN ke fuskanta, wanda ya ce ya yi matuƙar tasiri ga ayyukan sojoji. Justice Kudirat Kekere Ekun, wacce ke a matsayin alƙalin alƙalai ta ƙasa ta riƙon ƙwarya, ta tsaya a gaban masu zartarwa a ranar Laraban nan domin tantancewa tare da tabbatar da ita a matsayin alƙalin alƙalai ta ƙasa. An naɗa Justice Kudirat Kekere Ekun domin yaƙi da cin hanci da rashawa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya rantsar da mai shari'a Kekere Ekun a matsayin alƙalin alƙalai ta ƙasa. Kekere Ekun ta jima tana gwagwarmaya a fannin shari'a. An naɗa ta a matsayin alƙalin alƙalai ta ƙasa tun bayan da Olukayode Ariwoola ya yi ritaya. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta ɗage sauraron ƙarar da Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta shigar kan zargin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da almundahanar kuɗi zuwa ranar 30 ga watan Oktobar shekarar da muke ciki. An ɗage ƙarar biyo bayan Yahaya Bello ya ɗaukaka ƙara zuwa Kotun Ƙoli, yana mai neman a janye umarnin kotun ya kama shi a ranar 17 ga watan Afrilu. A yayin sauraron ƙarar, lauyansa A.M. Adeoye ya sanar da cewa hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke ranar 25 ga watan Agusta, ta inda ta umarci Bello da ya bayyana a gaban Mai Shari'a Nwite domin gurfanar da shi a gaban kotu, bai dace ba. Daga ƙetare, an saki fursunoni 1,685 masu fama da rashin lafiya daga gidan yarin Makala da ke Kinshasa, babban birnin ƙasar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, domin rage cunkoso. A farkon wannan watan na Satumba, fursunoni 129 ne suka riga mu gidan gaskiya bayan sun yi yunƙurin tserewa. Jami'an tsaron gidan yarin ne suka harbe su, wasu daga ciki kuma a turmutsutsu suka mutu, kamar yadda mahukuntan gidan yarin suka bayyana. Gwamnatin ƙasar ta yi ƙudurin aniyar aiwatar da rage cunkoson gidajen yarin cikin sauri. Tun da fari gidan yarin an gina shi ne domin fursunoni 1,200 a shekarar 1950. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 14 don warware matsalolin da malaman jami'o'i ke fuskanta.
A kuma labaran kun ji cewa babbar kotun tarayya ta ɗage sauraron ƙarar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta shigar kan zargin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Da ƙetare a labaran kuma kun ji cewa an saki ɗaruruwan fursunoni masu fama da jinya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.